Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano, idan har za ku iya tunawa har yanzu dai muna cikin littafin Tawa Ta Same Ni na Halima Abdullahi Kemashi, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Jikina ya soma rawa ganin yadda yake wuci, ya ce don iskanci ni ne ma zan kira miki shi. Zan shiga gida har yana ce min wai don Allah na kira mishi ke. Ki gaya duk masu zuwa gunki, kar na kuma ganin kowa a gidan nan. Cikin tsananin tsoro na ce to. Ya ci gaba da cewa dama abin da kika tsaya yi kenan, wato kula samari kike yi, shi yasa Alhaji ya ce min kin faɗi a jarabawa ko? Na yi shiru amma a raina cewa nake kai ne ka yarda ni a jarabawar ai. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya yi faɗan shi sannan ya ce na kawo mishi ruwan Lipton, na ce to. Na fito a raina na ce masifaffe ai kai ne ka sa na faɗi. Na koma cikin gida na dafo masa ruwan Lipton ɗin nan, sannan na kawo mishi. Na same shi yana aikin danne-dannen nashi. Bayan na ajiye mishi na yi waje. Mami ta ƙwalla min kira, na jiyo sai na ganta tsaye da Nasir abokin yayanmu. Na isa gunsu muka gaisa da Nasir, ya ce yayanku na nan ɗakin? Na ce yana nan, me yasa ba ku shiga cikin ɗakin shi ba? Suka kwashe da dariya shi da mami. Ta ce ƙyale Iman, ita ma ta sani. Nasir ya ce to da na gaya mishi magana ta ta yi ƙarfi tsakanina da mami. Sai ya ce na ji kunya, yaran nan masu rashin kunyar tsiya. Ai sai reni ya shiga tsakani. Muka yi dariya na ce yayan mu kenan. Ɗazu fa wai wani ya zo guna, ni ban ma san ko wane ne ba, kawai sai wanda ya zo gunnawa. Ya ga yayan mu a can gun bakin gate. Sai ya ce dan Allah malam in ka shiga ka kira min Iman. Mami ta ce tabɗe jan, bai san halinsa ba kenan. Na ce ai ko ya kore shi, na sha faɗa. Mami ta ce Allah ya sa ke baki sha duka ba. Na ce ƙwarai, ni ai daɗi na ma wallahi da na sakata na yi karatu. Allah ya sa ma duk wanda ya zo ya haɗu da yayanmu. Mami ta ce har da mai tsadan mai hana barci. Na yi tsaki na juya ina faɗin Nasir sai da safe. Washe gari na shirya zan tafi gurin kwamfuta. Sanye nake da les ja, ya yi min kyau. Na fito yayanmu yana tsaye a ƙofar ɗakin shi. Da ganin shirin da ya yi na san tirenin zashi. Na ɗan risina na gaishe shi ya amsa, amma fa fuskar babu walwala. Ya dube ni ya ce ina zaki? Na ce gurin kwamfuta. Ya ce in kin dawo a gyara min ɗakina sannan a min abinci, ƙarfe nawa zaki dawo? Na ce 2. To zan jira abincin rana a gunki, sannan in ba za ki latti ba ko ki gyara ɗakin yanzu. Na ce to. Na shiga na soma gyaran ina tunanin wannan umarnin sai ka ce matar shi. Wata zuciyar ta ce da za ki zama matar tashi aikin haye. Haka na yi ta aikin ɗakin har na gama. Lokacin ma shi ya tafi, na gama na rufe ɗakin na wuce. Sannan na dawo bi saura da yake na yi sallah a can sai kawai na hau aikin yayanmu. Dama ban same shi ba. Lokacin da na gama har na yi wanka bai dawo ba. Sai 3 saura sannan ya dawo. Kamal ya aiko wai na kawo mishi abinci. Na sallama na shiga ɗakin, yana zaune da singileti na jesi da gajeren wando, gashin kanshi a nannaɗe koyaushe. Haka yake tamkar yana sa mai ko yana sawa ɗin ma dai ban sani ba. Ya amsa sannan ya ce baki gyara min toilet ba ɗazu. Na ce i ina sauri ne shine yasa. Ya ce ok to ki gyara min yanzu. Na ce to. Na zuba mishi abincin a plate sannan na shiga na gyara. Sanda na fito yana cin abinci. Na fita na koma cikin gida. Kwana 8 da dawowar shi daga Ingila, da safe ina mishi gyaran ɗaki, shi kuma yana zaune. Can sai ya kira ni da ke. Na jiyo ya ce shiga cikin bedroom ki jawo akwatuna suna nan a gefe. Na ce to. Na shiga na jawo da ɗaiɗai da ɗaiɗai guda 3 ne kuma seti ne. Na ci gaba da aikina ina tunanin dalilin da baya kiran sunana. So ɗaya ya taɓa ce min Amina sanda ya yi tafiyar nan, ko in ce da za ya koma. Ina cikin wannan tunanin sai na ji ya ce kin gama ne? Dama na gama. Sai na ce eh. Ya ce to gashi. Na isa wajensa don rage tsawo ya ce wannan ya turo min akwatin naki ne, sannan ɗaya kuma za ki kai ma Mimu nata. Na ce to na gode, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Duk da bai amsa ba, na san ya ji daɗin addu'ar. Na ɗau akwatin ne cikin gida. Allah ya sa ba kowa a tsakar gidan. Ni da mama muka buɗe muna ganin kaya. Ne mamakin kayan domin suna da yawa. Bayan haka za su yi tsada. English ne kala bakwai, sai jakunkuna da takalma, rigunan barci masu kyau. Sai wani zobe cikin kwantena mai ƙyallin gaske. Na ɗauka ina dubawa, zobe ne na zinare mai nauyi. Akwai stone mai kalar ruwan gargar tamkar ƙanƙara. In ka ƙura ma stone ɗin ido za ka ga a guda biyu ɗaya kan ɗaya. Na ce la mama, duba ki gani har da farkon sunana. Na ce i kin gode, sai dai fa in har irin na yan uwan shi ne to ba za ki sa su ba. Na ɗan ɓata rai sannan na ce ba ma iri ɗaya ba ne. Na tashi na soma gwadawa, duk wanda na sa sai su zauna min tamkar a jikina aka ƙera su. Da yamma ina zaune a ɗaki, ni dai ba ni son zuwa aikin yayinmu domin na tsani ganin Mimi. Na san ma wulaƙanci za su min. Sagir ne ya ce yayin muna kira na. Dama a shirye nake, ina son in ga ko ya manta ne in share. In ya tambaye ni daga baya sai na ce na manta ne nima. Haka na tashi na tafi ɗakin mama na sanar da ita, ta ce sai na dawo. Su huɗu na samu na gaishe su suka amsa. Ɗayan cikinsu ya ce Maska, wannan ma sista ɗinka ce? Ya ce ban sani ba. Ya wani daka min tsawa ya ce shiga ciki ki ɗauko jaka Adidas ki zo ki wuce. Kin wani tsaya kina kallon mutane. Na shige ɗakin barcin shi da sauri ya juya gun abokin shi yana ce mishi DJ ba na son abin da kuke min. Ba ku san yaran nan da raini ba, sai ta ga kamar sa'anninta ne mu. To Nasir fa da zai auri mami kanwarka. Yayin mai ce ai ya ga zai iya. Sannan na ce mishi kar ya yarda ya kawo min karanta. Shi ga manyan babies a gari ya zo zai nace gun waɗannan yaran. Jikina ya sanyi, na saɓi jaka na fito, ya dube ni ce ki kai mata saura ki daɗe. Na fito ba tare da ya bani kuɗin mashin ba. Gidan su Amira na shiga bayan mun gaisa da mamansu. Sannan na tambayi Amira. Mamansu ta ce min tana cikin ɗakinta. Na shiga ta ce daga ina da kaya haka? Ina za ni zaki ce to sai ina. Na zauna bakin gado na ajiye jakar na dube ta na ce dan Allah zaki raka ni? Ta ce ina. Na ce Malali gidan su Anti Mimi. Ta ce to je ki gaya mamanmu sai na shirya kafin ki dawo. Na ce to amma fa ke ce zaki biya mana kuɗin mashin. Ta ce wani irin ne zan biya? Na ce to bai bani kuɗin mashin ba, gashi har yana cewa in yi sauri, ni kuma ban fito da kuɗi ba, ni kuma ban fito da ko sisi ba. Na fito gun mamansu na sanar da ita, ta ce sai mun dawo. Muka fito muka hau mashin sai Malali. Yadda na zata hakan ce ta faru, domin da mamansu wato Hajiya Laure ta gan mu haka ta hau zagin mu wai mu juya ba a son kayan. In shi ba zai kawo ba to ya bari. Anti Mimi ita ce ta hana, ta ce mu kawo. Amira ta ce ki bar shi mu maida mana Anti Mimi ke bani son rashin kunya. Amira ta ce ba rashin kunya ba ne, an ce ne fa mu juya. Na dubi Amira na ce don Allah ki rufa min asiri. Ta ce zo mu je. Ta ja ni za mu juya, Anti Mimi ta biyo mu. Ta fusgi jakar ta juya. Ni dariya ma abin ya bani. Muna jiran mai mashin wani ya zo da mota ya ja ya tsaya ya dube mu ya ce ku zo mu je 'yan mata, ina za a kai ku? Kafin na yi magana Amira ta ce unguwar Rimi. Na dubi Amira na ce kina hauka ne? Ta ce zauna nan in ba za ki ba sai dai ki ta zama a nan. Ya ce magana fa nake. Na ce ku shigo mu je, ni ma can na nufa. Na ce ni dai ba zan shiga wannan motar ba. Amira ta buɗe baya ta shiga sannan ta ce ai kina da kuɗin mashin ko? Nan na tuna ba ni da ko sisi, na yi tsaki. Saurayi mai mota ya ce ‘yar ƙanwata shigo mana. Jin ajinki ya burge ni kuma na yaba. Na dubi Amira ta wani kame tamkar motar ƙanin babanta. Na ce ba ni ₦100. Ta ce na ce miki ba ni da kuɗi ko in za ki shigo ki shigo dole. Dole na shiga motar nima. Bayan na shiga ya ce ya haƙuri ƙanwata ɗan dawo nan mana. Na koma don surutun ya soma isata. Ya ja muka tafi. Sannan a hankali yake jan motar. Sunana ya tambaya, na ce mishi Amira. Amira da ke baya ashe ta ji ta ce ‘yar banza sunanta Iman. Yawa mai sona faɗa min gaskiya. Amira ta ci gaba da cewa zan kai ka har gidansu. Yadda ta ce maka haka take yi ma samari, ta ce sunanta Amira. Kuma ta musu kwatancen gidanmu. Ina jin su ban kuma magana ba. Sai su suke ta faman labarin su. Muna zuwa ƙofar gidanmu ya faka a daidai lokacin yayin ya yi ma abokan shirakiya. Kallon motar ya tsayaye da sauri na buɗe na fito daga motar. Ido huɗu muka yi da yayanmu. Nan da nan fuskar shi ta sauya. Ya murtuke tamkar bai taɓa dariya ba. Ko da dama ban taɓa ganin dariyar tashi ba. A hankali yake towa har inda muke. Na yi zaton zai mare ni ne sai na ga ya wuce ni ya isa gaban motar. Daidai ƙofar direban ya ƙwanƙwasa gilashin motar. A hankali yake towa har inda muke. Na yi zaton zai mare ni ne sai na ga ya wuce ni. Ya isa gun motar daidai ƙofar direba ya ƙwanƙwasa gilashin motar.
Ina zaton Amira da bata fito daga cikin motar ba ita ta ce masa yayan mu ne, sai na ga ya fito da sauri sannan ya miƙa wa yayan mu hannu game da sallama. Yayan mu noƙewa ya ƙi bashi hannun sai da ya amsa sallamar a ciki. Ya dube ni ya ce, menene dalilinki na shiga motar shi? Na yi shiru, shi kuma saurayin mai motar sai ce waye, yallaɓai, ai ina son ta ne kuma ban zo da wasa ba. Sai ya ƙara ɗaure fuska sannan ya ce, ita me ta ce maka? Ya ce ba mu yi maganar ba tukunna. Yayin mu ya yi mishi wani kallon wulaƙanci sannan ya ce, kar ma na kuma ganin ka a gidan nan, ka fahimce ni? Yarinyar nan karatu za ta yi, ku ne masu hure ma yaran mutane kunne su ƙi karatun. Ba na buƙatar sake ganin ka, da fatan ka gane. Kama gabanka. Ya juyo ya dube ni, wata uwar harara ya sakar min, ba za ki wuce a nan ba. Da gudu na yi cikin gida. 9 daidai na dare na gama shirin kwanciya. Kamal ya shigo ya dube ni, ke Iman, yayan mu ya ce ki kai mai ti. Ban tsaya dogon turanci ba, na fito falo, ɗakin mama na shiga ko zan samu ta dafa ma Alaji. Ba ta cikin ɗakin, na fito falo kan tebur na ga filas ɗin shayi, na duba na ga da akwai a ciki. Yar butar shayi na ɗauka na zuba na ɗora kan tiran shi, na haɗa da kofuna na fita. Sun na manta ban sanya hijabi ba, rigar bacci ne a jikina mai hawa biyu sai hular hijabin. Na yi sallama da ƙyar ya amsa, na ɗan dube shi fuskar shi a ɗaure. Cikin tsoro na shiga, zaune yake kan kujera mai zaman mutum ɗaya. Kafafun shi suna kan teburin tsakar ɗakin irin ɗan ƙaramin nan. Na rage tsawona na gaishe shi, ya zubo min harara. Na ajiye da sauri na juya zan fita, sai na ji ya ce min, ke zo nan. Na dawo ya dube ni ya ce zauna. Na zauna kan kafet cikin hankali ya sauke kafafun shi daga kan tebur ɗin ya zauna da kyau. Amina, na ji ya kira sunana a hankali. Yar na ji cikin jikina. Gaskiya ya iya faɗar sunan. A gajiye na dube shi sannan na amsa. Ya ce, na lura da ke kina sha'awar ganin ɓacin raina ko? Na girgiza kai alamar a'a. Ya ce haka ne mana. A raina na ce to me na yi maka? Ya ci gaba, to in ba haka ba so nawa zan ce miki ba na son kina kula samari, ko ke ma auren kike so? Na ce a'a. Ya ce kar ki damu, in ma auren kike so to sanar da ni dan akwai wani da ya yi min magana yana son ki. Gabana ya mugun faɗuwa. A raina na ce ni kai nake so. Ya ƙara sassauta murya ya ce in har kina son ki kwantar min da hankali to ki daina sauraron samari, ki tsaya ki yi karatunki, kar ki damu da su mami. Ba su san matsalolin da ke cikin aure ba, su yara ne. Kin ga ke ma ƙaramar yarinya ce, baki san komai game da aure ba. Da fatan kin gane. Na gyaɗa kai da alamar i. Ya ce to ki yi min alkawari da bakinki cewa ba za ki kula kowane ɗa namiji ba, ko ba na gari ko ba na ƙasar, har sai na dawo na ba da izini ba tare da wani tunanin ba. Na ce na yi alkawari ba zan kula kowa ba ko baka nan. Ya ce promise. Ni ma na ce promise. Ya ce good. Ya saki fuska, tashi ki je ki kwanta. Na miƙe sai da na je ƙofar fita sannan na jiyo shi ma ni yake kallo. Ga mamaki na sai na ga ya min murmushi mai tsayawa a rai. Na saki labulen na tafi, zuciyata na ɗauke da murmushi da ya yi min. Haka na kwanta ina juya maganganun da ya yi min, musamman inda yake cewa in har kina son ki kwantar min da hankali to ki daina sauraron samari. Me yake nufi? Wata zuciyar ta ce min abokin shi mana. Haka ne ta juyi har barci ya ɗauke ni. Washe gari da safe ina shirin tafiya kwamfuta, Jamila da Sagir suka shigo da gudu suna rigirgen faɗa min kiran yaya Kabir. Na duka musu tsawa na ce kai, ba makaranta za ku je ba? Suka ce ai mun fita sai yayan mu ya ce ki zo. Na ce yayan mu babba? Suka ce a'a, Kabir. Na ɗan yi tsaki na ce ku ce gani nan. Sagir ya ce anti ki zo mu je, ya ce in kin zo zai ba mu 100. Ku ɓace min anan. Suka fita sai da na gama sannan na yi wa mama sallama sannan na fita. Na ɗauka ya tafi gun aikin shi, sai na gan shi a ƙofar ɗakin shi sai faman duban agogo yake. Na isa gurin shi fuskata babu walwala, na ce ina kwana? Bai amsa ba sai duba na yake yana murmushi. Ya ce da raina ya ɓaci domin kin shanya ne, amma yanzu kin wanke min zuciyata. Na dube shi na ce kamar yaya? Kin yi dressing irin nawa. Na dubi kayan jikin shi, Kampala ce green dark, ni ma haka. Sai na ji tamkar na koma na cire. Ya dube ni, zo mu je na sauke ki. Na ce ka bar shi. Ya ce duk da na yi latti sai na kai ki. Dole na shiga. Muna shirin fita yayan mu ya shigo shi da wasu abokan shi cikin kayan training. Duk da kanin shi ne sai daga bana ya faɗi. Ya ko tsira mana ido sai ya tsaye da motar ya dube ni ya ce kin min shara? Na dube shi ya yi wani kicin kicin, na ce a'a. Ya ce to ki fita ki min. Bai saurari amsa ta ba ya yi gaba. Na dubi yaya Kabir na ce to ka ji fa abin da ya ce. Yaya Kabir ya ce don Allah ki rabu da shi, bari mu tafi, ba haka a tsakaninmu.
Haushi ya kama yaya Kabir ya ce, "To ko dai yana son ki ne?" Na ce, "Ka ji ka da wata magana, kai ma ka san ko mata sun ƙare yayin mu ba zai so ni ba." Ya ce, "Saboda me kika ce haka?" Na ce, "Ai ni na san ba ni da kyau, ga ni baka." Ya yi murmushi sannan ya ce, "Ganin ki kenan kina da abubuwa masu fusgar hankalin su, ni dai yanzu ki yarda." Na fito sai a haɗa da su mami. Haushi ne ya sa na buɗe motar na fito. Shi ma yayan mu na same shi ya cika dam. Ina shiga ya dube ni duban wulaƙanci ya ce min, ya ce, "Me kika tsaya yi a gunshi?" Na ce, "Ba komai." Ya nuna min ya ce, "Look, ba za ki min wayo da hankali ba. Ba ni son na ƙara ganin kin shiga motar Kabir, kina ji na?" Ya daka min tsawa na ce to. Ya fita na shiga gyaran ɗakin ina mamakin wannan ikon Allah. Ina cikin goge TV ya shigo yana waya. Ya zauna kan kujera, yanda na je yana amsa wayar ne yasa na ji duk baƙin ciki ya kama ni. Ko bai faɗa ba na san da Mimi yake magana. Har yana cewa, "Kar ki damu, ni ma kin manne cikin raina kuma ki saurare ni anjima." Da sauri na shiga bedroom ɗin shi. Har lokacin wayar yake yi ranar da takaici na ne wata zuciyar ta ce min, "Kina kishin banza, kina wahala, bai san ma kina yi ba." Kwana biyu ni da siyaya Abubakar da duk wani mai son gani na in dai saurayi ne sai dai a waya. Ranar Juma'a ina zaune da yamma, tsautsayin jin takaici ne yasa na ce da mama bari in shiga gun Amira. Ina isa daidai ɗakin yayanmu, shi kuma yana fitowa tare da abokin shi. Sun kai su bakwai, ɗaya ne na ji yana cewa, "Ango, ango." To maska wata nawa aka sa? Yayan mu ne na ji ya amsa da cewa sati 2 suka sa. Da sauri na jiyo cikin sa'a maka da ido, shi ma sai na ga yayi wani iri tamkar bai so na ji zancen ba. Wani abu mai nauyi na ji ya tokare min a wuyana, ƙirjina kuma ya hau zugi da ƙyar nake janyo numfashina. Ƙoƙari na yi na ci gaba da tafiya amma ba na ganin gabana sosai. Jirin da na ji ya soma ɗiba na shi yasa na juya na koma cikin gida. Ikon Allah ne ma ya kai ni ƙofar ɗakin mu. A nan na zube ban kuma sanin inda kaina yake ba. Na dai farfaɗo na ganna a gadon asibiti. Mama tana zaune a kan kujera tana riƙe da hannuna wanda aka sa min ƙarin ruwa. Ta min sannu, na amsa da ƙyar. A hankali na soma tuno abubuwan da suka faru. Shikenan yayanmu ya zama na Anti Mimi. Ko shakka babu yana mutuwar santa. Na tuno wata rana ina shara a ɗakin yayanmu. Har na gama zan fita ya ce, "Zo nan." Na juya na koma na ce, "Gani." Ya ce, "Baki sa turaren ɗaki ba." Na ce, "Na mance ne." Na shiga bedroom ɗin shi, ido na ya sauka akan wani kyakkyawan frame. Kamar ka'ida in dai zan shiga uwar ɗakin yayanmu to ba abin da nake ƙara kallo sai wannan frame ɗin. Yana da kyau ga ɗaukar hankali, gashi saitin ƙofa yake. Da ka shigo shi zaka fara gani. Na manta batun ɗaukan turaren ɗaki na tsaya duban frame. Rubutun jikin 'yan ƙanana ne shi yasa ban taɓa karantawa ba. Amma lokacin sai na hangi rubutun saman kamar da Hausa aka yi. Na yi mamakin frame mai kyau da shegiyar tsada irin wannan amma da Hausa. Na ce kai yau sai na ɗauko shi na karanta kuma da wani yare ne. Na duba ɗakin ko zan ga abin da zan taka don ya yi sama sosai. Sai tebur ƙarami kuma na gilas ne, na jawo shi a hankali na taka ɗaya da yake nima ina da ɗan tsawo na ɗauko. Tabbas da Hausa aka yi rubutun, a saman an rubuta zinariyata zuciyata ta jima tana beginta. Daga lokacin da idanuna suka fara ganinta na tsunduma a santa. Duk ƙarancin shekarunta duk sanda na dubi idanunta sanyi, kasala, sha'awa suna gajiyar da ni bare in na ji ƙanshinta. A lokacin da na yi nisa da ganinta sai barci ya ƙaurace ma idanuna. Sai tunaninta, bana jin daɗin wani girki sai nata. Allah ka azurta ni da aurenta domin na samu ni'imarta. Ka azurta ni da 'ya'ya masu albarka daga gare ta. Eh, amin. Jikina ya yi sanyi sai da abin ya bani mamaki. Sai da na ga A a ciki. Tamkar irin na zoben da yayanmu ya bani a cikin kayan tsaraba. Na ce kai kila ma ba A guda biyu ba ne, wani tambari ne na wani kamfanin a can Ingila ɗin. Na dubi fulawoyin da ke cikin firem ɗin da tsuntsaye masu ban sha'awa. Ina cikin juya firem ɗin ne ina cewa na sani Mimi yake nufi. Shi ne mami ta ce min baya santa, ashe ma ya jima yana santa. Gashi ya ce tun tana ƙarama. To mai sauraro, za mu dakata a nan sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta ci shirin Maryam Muhammad Usman sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.